Ubangiji Allah ya umurta ya ce, Ibrahim, ɗauki wannan tilon nan ɗaka Ishaku, je ka yi haɗaya da shi. Ibrahim bai tambaya ba, ya ɗauki wannan tilo ya tafi domin ya ba da shi haɗaya. Allah ya ce an lissafta wannan ban gaskiya a cikinsa, sai aka ce da shi uban masu ba da gaskiya, domin ya yi biyayya. Allah na buƙata ka kasance da biyayya bisa hidima da yake baka. Ku tuna na faɗi farko, babu wanda ya kamata ya zaman kashe wando, babu wanda ya kamata ya zaman safai a cikin ikkilisiya. Kowa yana da abin yi a cikin ikkilisiya, kowa yana da abin da ya kamata ya kama yi a cikin ikkilisiya. Yana buƙata idan Allah ya kai ka ga gane irin wannan, ka yi biyayya, kada ka yi tawaye da wannan. Ya ce, wayannan mutanen da Allah ya kiraye su ko Yesu ya kiraye su, manzaninsa bisa Matta Sura 4 aya 19 zuwa 20, ba su yi tantama ba. Nan da nan da ya fara kiran almajiransa, da ya ce, wai ne ku biyo ni, nan take suka tashi. Wai ne ku zo tare da ni, nan take suka tashi. Babu wani ɓata lokaci. Sau da dama wasu mu muna kasancewa da hujjoji. Idan Ubangiji Allah ya ce ga abin da nake son kai mini, sai ka ga kana ta tambayoyi, sai kana ta hujjoji, kana ta cewa yaya wai ne kaza zai yi. Idan ka fara haka, shakka zai shigo. In kuma shakka ya shiga cikin ban gaskiyanka ba za ta zamo dindindin ba. Wayannan manzane sun mai da matane nan take ba tare da ɓata lokaci ba.